We rise for
وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Wannan abu da aka tsara na yin wannan seminar, ko kuma in ce ƙara ma juna sani, Ubangiji Allah shi taimake mu, Allah shi taimake wa'annan alƙalai namu. Kuma alhamdulillahi, dama kamar yadda aka faɗa, suna gudanar da aikinsu bisa ga tsari da gaskiya, da wuya ka samu wani ƙorafi ko kuma koke-koke a kansu. To muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan haka. Barkar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya munajji ya Allah ya Ali ya Azim, ya munajji ya Allah ya Ali ya Azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ne Malam Dr. Muhammad Tukur Sani Jangebe. To, mai girma shugaban hukumar Hisba na jihar Zamfara, sai ka jagoranci.
Da wakiltar mai girma gwamnan jihar Zamfara a wannan taro. Distinguished Honorable Speaker, Honorable Nasir Ma'azu Magarya, uwayenmu, mai martaba Sarkin Zamfara Anka, Alhaji Attahiru Muhammad Ahmad Anka, mai martaba Sarkin Katsina Gusau, Alhaji Ibrahim Bello, masu girma High Court Judges da ke nan, masu girma mayan kadis namu, mai girma kuma Chief Judge na jiha ana Sokoto, Justice Bello Abdullahi, manyan malaman mu, shugaban majalisar malamai na jihar Zamfara, Malam Abubakar Aliyu Faɗi, mai girma kwamanan sakatare na ma'aikatar shari'a wanda ke wakiltar Honorable Commissioner shari'a na jihar Zamfara, ɗan taƙaita protocol ɗin, I beg you to stand on the existing protocol. Muna godiya ga Allah subhanahu ta'ala. A madadin Shari'a Court of Appeal muna miƙa godiyanmu musamman gwamnatin jihar Zamfara a wannan namijin ƙoƙari da ta kai, kamar da mai girma kakadi bayani. Wannan program gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauki nauyin shi. Muna godiya ƙwarai mai daraja gwamna da mai daraja mataimakin gwamna da abokanan guda wannan shi, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Muna godiya da High Court judges ɗinmu da masu girma kadis da shugabanmu garin Kadi, Ɗayar Muhammadu Sau, a kan shirya wannan duk shekara kamar da aka ji don ilmantar da mu. Kuma ina kira ga ɗan uwana alƙalai mu yi ƙoƙari mu fahimci wannan, mu je mu aje wannan abu, mu sa shi cikin aiki. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Allah shi bai da kowa gida lafiya. Masu girma honorable members na GS, kawai da ci ayi haƙuri, abubuwan sun yawa. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Ina ga shugaban hukumar Hisba, ɗan uwana da alƙalai, manyan manyan lauyoyinmu da shugaban lauyoyin jiha duka, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Allah kai kowa gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Shugabannin ta wannan hukuma. Takardun nan da muhimmanci da kyau, kada a wulaƙanta su. To, za mu gayyaci a rage yin godiya, Your Excellency, da izinin ka. Godiya kafin ya yi magana. Ya His Excellency speak. Nobody is expected to deliver anything. This 2023. Tsari na gaba shi ya kamata ya kasance an zartar. Da jama'a, ku ƙara gode wa mai daraja gwamna Alhaji Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun na yin Maradun, wanda mataimakinsa To jama'a, da wannan takaitaccen jawabi mai ilmantar.
Domin ita kotuna kowane lokaci suna riko akan igiyar Allah, hanyoyin da Allah ya ce a bi. Allah da kansa wasu ayyuka da kanshi ya yi su kuma ya ba da umarnin a bi su, wanda ku gudanarwa ne kuke domin ya zamanto kun ga kun cika umarni na Allah kuma kun ɗabbaka hudubobin nan da ya yi a cikin Alkur'ani. Kamar yadda muka sani, kotunan shari'a musulunci suna taka muhimmiyar rawa wajen tabbatar da adalci da samar da zaman lafiya da bin doka a cikin jihar Zamfara. Don haka kowane lokaci ba gwamnatin za ta tinƙaho ko ta samu ci gaba ba tare da ku ba. Domin mi?
Domin ta hanyar adalci jagoranci ke tafiya, kuma shi ka sa ya zamanto ya daɗe ya ɗabbaƙu. Don haka muna fahari da ku kuma muna tankawa da ku, muna da ai Allah Ubangiji ya ba ku sa'a da kuma ƙoƙarin gudanar da wannan aiki a kan. Babu shakka ƙoƙarin ku da jajircewa ku wajen tabbatar da abin bin doka a cikin al'umma na matuƙar taimakawa wajen ba da kariya ga dukkan al'umma. Haka kuma ina tabbatar cewa wannan taro mai na ƙara juna ilimi zai ba da muhimmanci game da al'amari na adalci, kamar duk al'amuran da ake magana kalma ce dai ta adalci. Alal haƙiƙa wannan taro zai samar da wata dama ga alƙalan kuma su ƙara buɗe ƙwaƙwalwarsu su ga abin da daidai da ba daidai ba. A nan ina son wanda wannan dama in godiya ga Grand Kadi domin irin yadda ya zamanto ya mai da ɓangaren shari'a ta ɓangaren alƙalai masu rawani da zamantowa suna riƙe alƙawura da kuma riƙe ayyukansu ba tare da ana samun koke ba. A wasu gwamnati muna fahari da ku domin babu wata matsala da muka taɓa fuskanta a ɓangaren wannan yanki a ƙarƙashin jagorancin. Don haka gwamnati na kalle kuma tana sane da irin gwargwadon jajircewar da kuke da kuma irin kare mutuncin ku da kuma kare mutuncin gwamnati da kuma kare haƙƙin al'umma. Muna fatar wannan ƙara juna ilimi da za a yi yau da gobe zai ƙara ba ku ƙarin haske ganin cewa wannan aiki da aka faro kamar yadda aka faro shi an ci gaba da shi da haka. Muna tabbatar muku da cewa ita wannan gwamnati a shirye take bi izinin Allah ta'ala, dukkan matsalolin a shirye take daga cewa ta gudanar da su kuma ta share su. A cikin bayanin Grand Kadi ya yi bayanai na bukatoci guda biyu wanda ke kamar yadda sani babu wanda zai bugo waya ko ya aiko ko ya ce ga buƙatar ku ba tare da an yi ba. Don haka wannan ma bukatoci naka wannan sabon shekara na yi magana da speaker ya ce an riga an sa cikin budget, muna muku alƙawarin insha Allah za a tabbatar da su. Mai girma Dr. Bello Matawalle Maradun a shirye yake kowane lokaci ya ba wannan ɓangaren goyon baya kamar yadda kuke ba gwamnati goyon baya ta hanyar ganin cewa talakawa an riƙe gaskiyarsu. Babu wanda a shugaba sai ya riƙe kayan gwamnati da rayuwarsu. To kuna ɓangaren kayan na gwamnati, mu kuma muna tare da abun guda biyu, kayayyakin nan da rayuwa. Don haka duk wanda ya riƙa mana aiki mu ma shirye muke mu riƙa mashi. Muna fatan ba za ku yi hannu a gwiwa ba. Ina muku addu'a Allah ya ci gaba da ba ku ƙarfin gwiwa game da wannan ayyuka da Allah ya ɗora muku. A ƙarshe ina son in wanda wannan dama in buɗe wannan taron mai albarka da suna Allah mai rahama mai jinƙai. Allah sa ya faɗa ya ƙare lafiya. Assalamu alaikum wa jajircewar ku. Ina amfani da wannan dama domin bayyana matuƙar farin ciki nuna mana wannan rana da ake gudanar da wannan muhimmin taro na ƙara juna ilimi na kotunan shari'a musulunci tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Provide a platform for our Sharia court judges to come together and share valuable experiences that will reinforce each other in the course of the administration of justice. I therefore call on you to particularly look into the need for speedy dispensation of justice, as the saying goes, justice delayed is justice denied. It's our belief that Sharia aims for the establishment of a just society where every individual, no matter their status in the society, is given a just fair treatment before the court of law. This is one of the reasons for the implementation of Sharia in the state by the year 2000. However, the bedrock of achieving the success of the Sharia legal system are the judges. We must be qualified, up to date, and up above all, God-fearing. We should fear our God, and we should remember that from here we are going back to Him, and whatever you did, you are going to face the reality and the consequence.
A conference of this nature as such serves as an avenue for further training of our judges. I therefore call on you to all actively participate in this 2 days seminar so that you elaborate and make your brain fresh so as to go back to your court and make a justice play. From our part, the Zamfara State government, under the able leadership of His Excellency, my mentor, Governor Bello Matawalle Maradun, will continue to provide all the necessary support and cooperation that will ensure you free, fair, and acceptable judicial proceedings in the state, inshallah. With those few remarks, I have the singular honor and privilege to declare this conference open. I wish you all the productive and successful conference. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.